Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Wata magana nake son mu yi, shi yasa kika ga na tako na zo domin mu yi wannan magana. Kin ji yadda ake yi da ke a gari akan mijinki, akan biyayyan da kike mai? Wai ashe wai har wanke kike mai?
Ina kika baro karatun da muka yi a Islamiyya da ke?
Tsaban karatun Islamiyyan ne yasa kika ga nake yin haka.
Wa iyazu billahi. Allah ya tsare ni da aikata abin da zan yi mala'iku su kwana suna tsine min.
Ana nuna miki ma'aiki kina rintsa ido?
Ko kuma kina nuna min jahannama ba?
Gaskiyar magana ko ni da na san haka aure yake, wallahi da ban yi aure ba.
Ni duniyar gaba ɗaya nake da na sanin zuwa na ma wallahi.
Gidan mijina.
Farar uwa tarbiyar ‘ya'ya, nutsuwar mai gida, ladabi, sirrin ciki na da ke so ba rabuwa. Mun yi alkawari.
Gidan mijina ina samun nutsuwa, in ya lura da ni, farin ciki na da kai so ba rabuwa. Na yi alkawari zama na auren da na yi tare da kai, ka sakan nutsuwa, hakin da ke kan kashi ka kula na zamo ta kaban tabuwa, tarayyar ce ka sanya ɗa ya zamo ba shi manta uwa, komai kace za na jaɗa marar nema, na yi alkawari.
Gidan mijina.
Na zo ne saboda ina so mu kawo ƙarshen abin da ke tsakaninmu.
To kai kuwa me za ka yi da har za ka kawo ƙarshen alaƙata da kai? To sai me dan kana da ƙanjamau? Ni ma ina da ita.
Wallahi kin cuce ni.
Ashe baki da mutunci? Ashe baki da mutunci, baki da kirki?
Kaga malam, kar ka zubar min da mutunci a gaban yaranmu.
Na yi duk wani makircin da zan yi, amma baka faɗa tarkona ba.
Gidan mijina, labari tsarawa Nazir Alkanawi.
Sanda zuwa masoyina.
Shirin Mas'uda Ibrahim Zubi, shiryawa shirin Salis S. Fulani, umarni Aminu S. Bono.
Dama na faɗa miki cewa zan yi dare.
Amma ka ce min zaka je gurin karuwa?
Bilkisu, ni kike faɗa mai irin wannan magana?
Ƙarya ne maka? Ba gurin karuwan ka je ba? Yanzu ka gane abin da nake nufi?
Wani ne ya turo miki wannan hoton? Wallahi kowa ya munafiki ne. So kawai yake shiga tsakanina da ke.
Wallahi ka bani mamaki.
Bari in faɗa miki makamin maza da suke amfani da shi idan suna son su cuci mace ko kuma su hana ta ɗaukan fansa. Idan suka yi maki abu, idan kin ce za ki rama, sai su ce wai mala'iku suna tsine maki. To su sanda suke maka, su mala'ikun shi masa albarka suke? Wallahi kake yadda da wannan. Kul!
Gidan mijina.
Mama, ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
Kwana biyu ban zo na gan ku ba, na ce yau bari na zo na gaishe ku.
Haka kuka iya ai, kullum kuna hanyar gida. Kullum kamar kun manta wani abu kun zo ku ɗauka.
To mama, in ban zo na gaishe ku ba ya ake so na da raina.
To ai shikenan, an gode.
Mama, ina Abba kuwa?
Abanki? Ina fita bai fi minti 10 ba kika shigo gidan nan. Na san yanzu yana can ya tafi harkokinsa. To ya zaman, ana dai lafiya kuma?
Lafiya ƙalau.
Babu wata matsala kin tabbata? To alhamdulillah, haka ake son ji ai. Ba a san matsala ko ya take. Na gode Allah.
Mama, wai yaushe ne ku bikin 'yar gidan Kawu Bala? Don wallahi ina son zuwa Maiduguri ne.
Ki je Maiduguri?
A'a wallahi. Satin nan ne biki amma kuma ba da ke za a tafi ba.
Babu ne kuma mama.
Eh, ƙwarai kuwa.
Me yasa?
Yo ina za a tafi da ke kina ta ƙoƙarce su da yawo.
To.
Wani ya fi wata 3 bai ci naman ba ma ba kwana 40 ɗin da aka ce a baki ya kama ba. A'a, ki bari in Allah ya sauke ki lafiya. Ni da ke sai mu tattaka kafa ta kafar ki. Mu je ki Allah sanya alheri.
Amma dai wallahi mama na so zuwa.
Ba dai yanzu ba.
Shikenan tunda haka kika ce, dan na fuskanci yanzu gaba ɗaya ba a tattawa.
Wa gaya miki? Babu wanda ya taɓa haifar ɗa ya ce baya ta tasa. Duk wanda kika gani da ɗansa duk lalacewarsa duk abin arzikinsa yana son kayansa. Ko to gaya mu me kike so yanzu miki a nan gidan? Ki tabbatar da cewa ana yin ta takin.
Mama yanzu ba na jin cin komai, amma kafin na tafi zan ji me nake son ci.
Sai a yi tubani, a yi gwarin wake da kuli. Aikin kenan a siyo goruba, ɗan yar kanwa a jefa a baki ko?
Gani, kin san ban da lokaci, menene kike kira na haka?
Daman ba komai ba ne, na kira ka ne domin in baka haƙuri akan abubuwan da suka faru.
Ki yi sauri ki faɗi abin da yake tare da ki. Na gaya miki akwai uzuri a gabana da yawa.
Daman ba wani abu ne ya sa na kira ka, saboda in baka haƙuri akan damun ka da nake yi. Na san zuwa yanzu na shiga rayuwarka, na addabe ka akan damun ka da nake yi.
Au, wato ke kanki ma kin san kin takura mu. Kin shiga rayuwata kin haɗa ni rawar gaban hantsi, ko? To alhamdulillah tunda kin san abin da kika janyo mu. Bari in gaya miki. Idan har kin san hakan ba daidai ba ne, to ina shawartar ki da tun wuri ki fita daga harkata, ki daina shiga harkata, ki daina kuma damuna.
Na karɓi shawarar kuma insha Allahu zan yi amfani da ita. Zan bi tsarin da kake so, insha Allahu zan bi turba ta gaskiya.
Ina fata dai shikenan batun naki ko? Da har kika ɗauka kina kira na sai na zo nan gurin ko? Dan zaki ban da haƙuri.
Ba shi kenan ba, dan dai kawai baka da lokaci ne. Da sai mu kwana a nan muna zance ba zan gajiya ba.
Da wa zaki kwana? Da wa zaki kwana nan? Da ni hirar me zan tsaya ni da ke? Ranki ya daɗe ko kuma in ce amarya ba kya laifi. Ina fatan dai ana nan dai ana ta shirye-shirye.
Gaskiya kam.
Yawwa.
To wai ba ma dai wannan ba. Ina fatan cewa baka sha wahala ba wurin shawo kan uwar gida.
Kin san wani abu kuwa? Har yanzu fa na kasa furta mata maganar nan. Da zarar na taho zan mata bayani sai na ji tausayinta ya kama ni. Wallahi na kasa. Kin san Fatima yadda take. Ya zan in je in kai mata wannan magana da za ta kasance mai nauyi a zuciyarta shine fargabata.
Gaskiya to gwanda dai ka yi ƙoƙari ka gaya mata don ta sani tun da wuri. Tunda dai kaga al'amarin nan dole sai na shigo cikin gidan nan.
Allah ko? To, gaskiya ni dai din yanzu addu'a nake ta yi na samu karsashi da zan iya dagewa na zama namiji na furta mata wannan zancen. Na san dai ba za ta ji daɗin al'amarin ba, amma ban da zaɓi ko ina da shi?
Ban ga laifinka ba. Saboda ka san dai daga ni ba daɗe mu biyun kawai ya ishe ka.
Saboda me?
Wallahi yawa za mu yi maka.
A wani yawa a ciki magana. Ai yalwa ce, arziki ne. In Allah ya ka buɗe hannu ko ba haka ba, ga yara nan tasowa suke, ƙannan mu tasowa suke, ƙawayen ƙannan mu tasowa suke. Idan ba mu kun gefe kun ba su guri su ma sun shiga ba, ya kuke so a yi da su? Su ta gararan ba akan titi.
Idan Allah ya ƙyale su kowace ta je ta samu nata in dai miji ne yanda ni ma na zo na same ka kowace ta je ta samu ma gaskiya daga ni ba daɗe. Mu biyun nan mun ishe ka.
Saboda ke kin samu kin shige daga ciki, ba ruwanki da ƴan uwanki mata.
Ina
Wallahi da ku yi kaɗan gwara ku yawa.
Wannan miya?
Wallahi.
A'a wallahi ba zai yi ba daga ni ba daɗi.
A to wallahi tallahi ma a kafin fara haka da
A kaman yaya na faga alamun da gaske.
Fatima. Fatima. Idan ba wani abu kike ba zo ina son ganki. Ko kina aika ne?
A'a, ba abin da nake.
Wato akwai ɗan maganganu da nake so mu tattauna. Kwantar da hankalinki ki kuma fahimci dukkanin kalmomin da za su zo daga bakuna da idon basira. To, wato kin san dai rayuwa kafataninta shiri ne da tsari daga mahalicci ko?
Haka ne.
Yawwa. To, kuma shi al'amari in ya kasance muƙaddari ba wanda ya isa ya dakatar ko kuma ya ce ba za a yi ba. Haka ne? To ina neman a amincewarki da ki yarda na ƙara aure.
Ai zama da mace ɗaya in baki sani ba bari in gaya miki. Sai a ce bid'a ne ma. Zama da mace ɗaya kawai kamar nasaranci ne. Inda mutum yana da ikon da zai ƙara aure to ya ƙara, wannan shine sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da nasin Alƙur'ani Allah Ubangiji ya ba da dama biyu ya fara da ita, sai uku sai huɗu. A ƙarshe Ubangiji yake cewa idan kuna ganin cewa ba za ku yi adalci a tsakaninsu ba to ku zauna da ƙwaya ɗaya. Kenan duk mai mace ɗaya da bai ƙara ba shi ba adali ba ne. So kike mai da Aliyu ba adali ba kenan.
Yaya, ka dubi wannan magana. In ban da renin hankali ya rena mu, ya zo ya dubi idonmu ya ce wai zai auri ƙawan matarsa. Ina aka taɓa yin irin wannan abu?
Ya isa ne, in ce ya isa. Ko so kike sakin fusata ne? Haramun ne dan ya auri ƙawar Fatima. Ko ita ba mutum bace?
To yaya, ina aka taɓa yin haka?
Ki saurara mana ce. Kin taɓa gani a cikin Alƙur'ani ko hadisi inda aka ce an hana irin wannan auren da Ali yake nufin zai yi? Ballantana ke ki samu dama ki ci kina da dogaro da wani nassi da zaki hana shi da shi, sai dai son zuciya.
To yanzu yaya, yanzu ka ɗaure masa gindin cewa yi auren kenan. Ina tare da matarsa hankalinsa ya kwanta, amma kuma yanzu ya tashi ya je ya auro ƙawarta, ai kuma shi kenan babu kwanciyar hankali a cikin gidan. Ya zo ya faɗi magana ka ce masa ya yi, ka ce kai za ka yi komi a kai. Maimakon ka ce a'a.
Kin duba magana Allah ce aka ce ko? Kuma kowa in dai Ubangiji ya magana ya ce ga yanda za a yi shi za a yi ko?
Kuma kwantar da hankalinka, wannan aure babu fashi.
Shi kenan.
Ka zo ka tashi ka tafi ka zo gida ka same ni ne zan baka sadakin auren yarinyar, kuma zan wuce in je in yi magana da iyayenta da abin da ke akwai zafi.
To shi kenan.
Allah maka albarka, tashi kai.
Alhamdulillah, Allah ya saka da rai. Allah ya saka da rai.
Yaya suna zaman lafiya da yarinyar nan kuma zai yi mata kishiya fitina ce ta tashi a cikin gidan.
Wallahi saboda yaron nan yana da ke saurara miki. Wallahi saboda yaron nan a gaban sa ne nake saurara miki. Wannan kuma rashin mutuncin banza ne, rashin mutuncin wofi.
To yaya ya je ya haɗa fitina a gidansa yarinyar tana
To so kike to ya haɗa fitina, ke za ki haɗa masa fitina a cikin gida?
bin sa sau da ƙafa.
Za ki je ki haɗa, ke za ki haɗa masa fitina a cikin gida? Wallahi kika sake magana sai na faɗi. Sai ya yi auren.
Dama abban ki ne yasa na kira ki. Akan magana a miki nasiha akan magana wannan auren. Da da shi za mu zauna ma. To kin ga kina shigo aka kira shi ya fita. Nasiha ta ta farko da ke. Dan Allah, dan girman Allah, kar ki yadda ki bawa shaiɗan ƙofa ya shiga tsakaninku da abokiyar zamanki ko da mijinki. Ki yi haƙuri. Kar ki haramta halalin da Ubangiji ya halatta. Kin ga dai na ɗaya an ce ku auri biyu.
Ku auri uku, ku auri huɗu. In har ba za ku yi adalci ba, ku auri ɗaya. To kin ga ke an Allah ya ce su yi, ke za ki ce masa kar su yi? Kwantar da hankalinki, ki haƙuri. Duk wanda ya nufe ki da sharri kuma insha Allah ba zai same ki ba. Amma ke kar abin ya fita daga wurinki. Kin ji ko?
Insha Allah mama, babu wata matsala da za a samu daga gare ni. Ba kuma abin da zai faru sai alkhairi. Ko da a ce wannan matar da zai aura wacce ban san ta bace je ya ɗauko ta, ba zan taɓa ɗaga hankali na ba. Ballantana kuma Saratu da nake kalanta a matsayin 'yar uwa, aminiya ta kuma. Insha Allah ba wani matsala.
Ai shikenan. Allah ya miki albarka. Ina so kuma ki kula da zumuncin ku na da. Ki riƙe shi, ku ci gaba kamar yadda kuke da. Yanzu kin ga dai ta dawo matsayin abokiyar zaman ki, dan ba zan ce kishiya ba. Ku faɗi tare, ku tashi tare da kuka saba da. Kin ji ko? Kar a samu wata matsala daga wurinki. Sai kuma maganar canja miki kaya. Kina da buƙatar wani abu da za a canja miki ne ko a cikin ɗakin ki ko ma a ina ne?
Mama, ba na buƙatar komai saboda wasu kayan nawa ma ban yi amfani da su ba. Ba abin da nake so yanzu da ya wuce addu'a ku.
Gaskiya ne, addu'a ba za mu gaza da yi miki ita ba. Babu dare babu rana, ko a wani lokaci ka juya dole ka yi wa ɗanka addu'a. To shikenan, Allah ya miki albarka. Muna nan kuma muna ta miki addu'a, Ubangiji Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya raba ku lafiya, kin ji? Mu ga ɗan jikalle.
Ya Aliyu, ka san me?
A'a.
Na yi matuƙar mamakin ganin Shehu da matar shi a wajen walimar nan. Abin ya ban mamaki sosai.
Ai ke baki san wani abu ba. Ai walima ba abin da za a ce sai san barka. Wallahi walima ta yi fiye da ma yadda ake tsammani. Ko kin san cewa abokaina da na gaya musu cewa ke kika ɗau nauyi mamaki suke? Ai sai dai a ce Allah ya gode kuma ya bar ƙauna.
To amin dai.
Eh?
Sweetheart.
Na'am.
Dama already ka riga ka fito, ni da yake na riga na shiga faru na shiga ina wanka.
Eh.
So ina fitowa sai na ga ban ganka ba.
A wai baki ga yayarki ba ne? Baki gaishe ta ba ai.
Wa? Au, Fatima?
Ha?
Fatima, ya kike?
An tashi lafiya, Saratu.
To, sun mulkalo maka tashi. Sweetheart, na ci ran bar in sha mana abin kari saboda mu samu mu karya, ban san me kake so ba.
A ni tuntuni lokacin da kike kwancan ma a Fatima ta shirya wani abin karin kumallo kuma tuni mun yi. Ke ma yanzu ga naki can, ki zo ki zauna ki ci. Don saboda ranar farko a ina kika taɓa jin an ce amarya ta zauna tana haɗa karin kumallo?
Ba matsala, zan je ni in shirya abin da raina yake so. Amma ni tuna kuma ban ci wani abu.
To.
Sweetheart. Daman na ce ka san ƙawata wadda ta mun babbar ƙawa a gurin bikina?
Oh, to, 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 eh.
To daman ka san tsakanin bikina da ita sati 2 ne.
Ah, ƙwarai, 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 haka aka yi kuwa. Eh.
To daman zancen bikin ne na ce bari in maka saboda ankon da za ka yi min kala uku.
Anko. Ke kina amarya me ya haɗa ki da anko? Kin ga bikin nan ma fa ba zuwa zaki yi. A ba za ki je.
Ba Abin mutum dai bai hana ni shigowa cikin gidan nan ba. Haka zalika ma duk abin mutum bai isa ya sa a fitar da ni daga cikin gidan nan ba.
Ni ne yake damun ki ne Saratu? Wani irin tunani kike yi a game da aurenki da Aliyu? Kar fa ki manta, ni na amince yaya Aliyu ya aure ki. Musamman saboda ina sa ran za mu zauna mu rufa junanmu asiri. A matsayin 'yan uwan juna, ƙawayen juna, ba irin miyagun kishiyoyi ba. Amma na ga alamar tamkar ke kin ɗauki wata rayuwa kin ɗora wa kanki wacce kuma ba ta fishe ki ba.
Taɓe jam, jima yarinyar nan. Ke kin isa ki ce ke kika sa aka auro ni daga cikin gidan nan? To dan Allah da Annabi har idan ke kika sa aka auro ni daga cikin gidan nan, ke kika yi umarni, dan Allah haka zalika ma ki sa yau a cikin daren nan Aliyu ya sake ni a cikin gidan nan in koma gidanmu.
A'udhu billahi. Wannan ai ba halina ba ne, kuma ba zan taɓa aikata haka ba.
Ashe baki isa komai ba kenan. To kin gani tun a nan sai ki shafa ma kanki ruwa a yi miki aski. Aikin banza aikin wofi. Malama ya dai?
Ah, lafiya?
Ganin ne kina ƙoƙarin haurawa ɗakin mijina bayan kuma ni ce da girki?
Ah, to akwai abin da zan je ɗauka a ciki, ko kuma akwai wata doka da za ta hana ni shiga ɗakin mijina ban sani ba.
Ɗaukar wani abu. Sai ki bari sai ranar girkin ki, sai ki je ki ɗauki abin da za ki ɗauka. Amma yau ki sani cewa girki na ne ba naki ba.
Wai dan Allah ki Saratu me yake damun ƙwaƙwalwarki ne? Me haka ɗin?
Ke ni za ki gaya wa me hakan ban da raini? Kin ga Fati ba na ciki da iskancin ki da rainin ki ba na ciki da shi.
Ah,
Ko biki gane ba?
Saratu, kina da hankali kuwa? To dakata. Kar ki ƙara taɓa min wuyana. Kar ki ƙara riƙe min wuyana. Saboda ni ban saba harka irin wannan takarnuka ta 'yan tasha ba. A kan me? Me yake damun ki?
Karnuka 'yan tasha. Ni za ki ce wa karnuka 'yan tasha? Ke ni za ki ce wa karnuka 'yan tasha? Kashe shi da mun can ba san ciki nake yi ba. Komai.
Me yake faruwa ne? Me yake faruwa? Eh? A tsaye akan matata.
Kamar yaya?
Eh?
Wallahi shari ne take ƙoƙarin.
Kika tsallaka ta? A kwaji? Ah, kamar ya shari. Ina za ki je? Ina za ki? Ina za ki? Ina za ki nace? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya samu cikin naki? Na? Mene ne? Ina zuwa bari da gudu. Bari da gudu. Ya jikin nata?
Jiki alhamdulillah.
Insha Allah.
Likita, wai ya kake ganin jikin yarinyar nan ne?
A jikin nan nata lami lafiya. Ai abin da yasa ya kawo wannan matsalan ma saboda rashin fitar cikin ne. Amma tun da yanzu ya fita ai Allah da ba wani matsala insha Allah.
Har yanzu fa likita yarinyar nan bata motsa ba, balantana ta barka ta san wanda ke kusa da ita.
A baba, wannan ai da kake gani wannan samun relief ne, wannan baccin ma da take relief take samu baba. Ai in Allah da komai ya zo ƙarshe insha Allah.
Insha Allah.
Likita, wannan fa abin akwai a mamaki.
Na'am.
Ya za a ce haka kawai ciki ya zube ba tare da wani abu ya faru ba? Anya ku ba dukanta aka yi ba cikin nan ya zube?
A Hajiya biyan wannan zance kuma.
Ali?
Yanzu Hajiya ba wani abu da zai faru ya zo daga muƙaddari shikenan sai a ɗauka a jingina shi da wani abu a nan ga kama kama. Haba Hajiya, me kawo haba dan Allah dan muke ba wannan magana mana.
Ya kumbo, ba na san irin wannan tsokulo-kulo.
Na'am.
Yaya ku abu in ya faru ba za a bar wa Allah ba?
Sai an je ana jefa wasu maganganu, ana zarge-zarge, sai kuma jefa ta shakiki a cikin zuciyar wani abu, an haifar da abin da babu shi.
To ai gani ne.
Hajiya haba.
To Ali.
Kin kika To shi ke.
Ya isa ka. Allah ya sauka.
Mu je mu ga ko zo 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 nan din.
Sannu. Ya jikin naki? Ya jirin ku kina jin shi har yanzu? Ciwon kai fa? Ya wajen zubar jinin fa? Yana zuba da yawa ko kuma dai ya ragu?
A'a, ya tsaya.
Shikenan. Bari zan dawo. Ina zuwa.
Abba, dan Allah ina neman wata alfarma a wajenka.
Fatima, ke ƴata ce. Babu wata alfarma da zaki nema a wajena in dai ina da ikon da zan yi miki ita ya zama ban yi miki ita ba. Wace irin alfarma ki nema a wajena?
Babu, ba na son komawa gidan yaya Aliyu. Don Allah ka kuma yadda ni. Na fi so a tafi gida da ni.
Ta faru a cikin gidanka ba.
Gaskiya. To, alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Kuma ni a yanzu na ɗauki alƙawari irin wannan abin ba za ta sake faruwa.
Allah ya sa.
Yawwa, an yi na farko, an yi na ƙarshe.
To alhamdulillah, haka muke buƙata.
To, Ali, gaya matanka. Harara idan ta yi Fatima, wallahi in na zo gidan da kai da ita zan haɗa, don ba wanda zan ragawa. Harara in te mata ko ta faɗa mata wata baƙan magana, wallahi ba zan yadda ba. Duk abin da za a yi sai dai a yi.
Ke gidanki ne ko gidansa?
Yawwa.
Yaya magidanci a cikin gidansa za ki riƙa tsara masa yadda zai zauna da iyalinsa a cikin gidansa?
Yaya?
Wayo Allah na. Wayo Allah na kaina. Aliyu kana ina na shiga uku na zan mutu. Wayo Allah na.
Saratu.
Wayo Allah na ya Aliyu. Ya Aliyu.
Ya Aliyu, kana ji tana kiran sunanta, kai mata magana mana.
Me zan ce mata?
Yawwa. Yawwa.
Bari na tashi na ji na ɗora miki ruwan zafi, sai ki samu ki gasa jikinki, na san za ki ji daɗi sosai. Sai a yi wa bibi wanka kuma.
Fatima, Allah ya miki albarka.
Amin, na gode.
Allah ya biya ki abin da kika.
Amin.
Wannan tsagwaron nuna ƙauna da kike ma 'yar uwarki da kulawa, sai dai Allah ya biya ki. Shi yasa kullum idan aka ce mutum ya nemi mace, to ya nemi 'yar gida ta gari. Wannan halayya daga ɗabi'u ne da kika samu daga gidanku. Na ji daɗi matuƙa gaskiya.
Na gode sosai.
Babu komai, Allah ya saka miki, Allah ya miki albarka. To ki karɓe shi mana ki shiga da shi gaba ɗaya. Sai ki kinga shin ko?
Ai ruwan zafi.
Kafin ki ɗora zo Fatima, zo ki karɓe shi. Yawwa. Masha Allah, shiga da shi to sai ya Allah ya albarka. Bari na ɗan fita sai a shigo da ragowar kayayyakin ko? Sannu, sannu, barka, barka, alhamdulillah. Bismillah. Kamar ma bata cire mata ba wallahi.
Sannu Saratu. Sannu kin ji? Ya ke jin jikin naki? Da sauƙi? Sannu.
Aliyu, na Allah ina son zan yi wata magana da kai.
Ga na ai, bismillah.
Bari na tashi na baku waje tunda magana za ku.
Ki tashi. Don maganan ma akan ki tafi ƙarfi. Aliyu, ina roƙonka da ka yafe ni. Ka kuma roƙa min Fatima da ta yafe ni akan abubuwan da na yi mata.
To, ai ga ki ga ta nan, sai ki furta mata da bakinki.
Fatima, don Allah ina roƙon da ki yafe ni akan makircin da na yi miki. Na shiga rayuwarki da yawa, na aikata miki abubuwa da yawa, na aikata miki makirci kala-kala. Tun muna yara. Ina bakin cikin da in ga kin fi ni ta ko'ina. Don haka na ɗaura aniyan cewa ko ta halin ƙaƙa sai na auri Aliyu. Tun baya so, har ya zo ya kasance yana so.
Saratu, ban taɓa ƙullatar ki da wani abu ba. Dukkan abubuwan da suka faru, na riga na ɗauke su muƙaddari ne daga Allah. Don haka kar ki damu.
Fatima, na san kin fi ni ko'ina, saboda na miki makirci kala-kala, amma har yanzu kina bina da alkhairi, alkhairin ki har yanzu bai gushe miki ba. Dan Allah Fatima ki yafe ni, ko na samu rahaman Ubangiji.
Saratu, kar ki damu. Ai tuntuni na riga na gaya miki, ban taɓa riƙe ki da komai ba. Don haka fatan mu Allah ya baki lafiya mu ci gaba da zaman mu lafiya a cikin gidan nan. Kar ki damu.
Aliyu, ba ni jariri.
Ina son ki riƙe jaririn nan tamkar yadda kika riƙe ni a rayuwa. Aliyu, na ba wa Fatima ɗana duniya da lahira. Ko da zan tashi daga cutar nan, har abada na ban mata shi a matsayin ɗanta ba nawa ba.
Alhamdulillah, wannan ya yi daidai. Kuma addu'ar da ake kullum duk musulmin da ya riga ya ɓata ya yi nisa ya kasance baya jin kira. To ita ce Allah ya ƙoƙari ya dawo da shi kan hanya ya karɓi turbar gaskiya bi ta kuma ba tare da tunanin cewa zai kauce mata ba. Wannan kyauta da kika yi ni kaina na amince kuma na ji daɗinta kuma kin yi ta a gaɓar da ya kamata.
Fatima ki yafe ni. Haba Saratu, kar ki damu kanki. Ni da ma can ban taɓa riƙe ki da komai ba. Fatan mu Allah ya baki lafiya, mu ci gaba da zaman mu lafiya a cikin gidan nan, kar ki damu. Saratu. Saratu, ki tashi ruwan yayi zafi ki je ki wawwatsa kin ci? Saratu. Saratu, ah. Ah, Saratu. Ah.
Me faru? Faru? Mu je, mu je. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saratu, Saratu. Saratu, Saratu. Saratu, Saratu.
Menene?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Fatima, Allah ya wa Saratu cikawa.
Eh? Eh, Saratu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun rasa Saratu. Ba kuka ya kamata ki mata ba. Ranar Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya na faɗa, samun mace a irin zamanin nan kamar ki sai an tona.
Na Allah baya ƙarewa Jidda, haƙuri kuma baiwa ne. Na tabbata juriyata ita ta taimaka min wajen samun nasara akan kishina.
Lallai ni ma zan je in ma mijina biyayya don yanzu na samu makamin da zan yaƙi kishina. Da can hauka nake yi, amma yanzu zan ɗauki kishiya abokiyar zaman rayuwa.
Ba ma ke ba Jidda, duk wacce ta tsinci kanta a halin kishi, ya zama dole ta tsaya ta nutsu domin ta koyi da ɗabi'u irin nawa domin ta samu nasara a rayuwanta.
Na gode da irin gudunmawarki. Zan koma, Allah ya sauke ki lafiya.
Amin, ni ma na gode. Allah ya wuce mana gaba.